Yawa Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi, muna ƙara gaisuwa da jinjina wa fiyayyen halitta manzan tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Bayan haka, khutbar mu ta yau tana magana ne akan umarni wajen tsare harshe. Mutum ya tsare harshensa, kar ya furta wata kalma ko wata magana da zai fito waje wani ya ji sai dai in alkhairi. Sai ka yi tunani ka nutsu, abinda zai fito daga bakinka in alkhairi ne sai ka furta shi, idan ba alkhairi ba ne ba to ka yi shiru, ka kame bakinka. Allah maɗaukacin sarki ko shakka babu ya yi mana ni'ima rututu, ni'ima na hankali, ni'ima na tunani, na ido, na basira, na kunne, na hasken rana, na ruwan sama, hasken wata. Kai, inda za ka yi ƙoƙarin lissafa adadin ni'iman da Allah ya mana ba za ka iya ba. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ba za ka iya ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Amma daga cikin muhimmai manya daga cikin waɗannan ni'imomin, bayan ni'iman shiriya da kuma ni'ima na imani da Allah ya mana, to shine ni'ima na harshe. Harshen da Allah ya ba mu babban ni'ima ce. Da wannan harshen ɗan adam ke faɗin alkhairi, kuma da wannan harshen ɗan adam yake faɗin sharri. Da wannan harshen ɗan adam ke shiga musulunci, kuma da wannan harshen yakan faɗa abin da zai fitar da shi daga musulunci. Kenan wannan harshen da Allah ya ba mu ni'ima ce, kuma sai aka umarce ka ka sarrafa ta ta yadda Allah ya ce ka sarrafa ta, yadda manzon Allah ya karantar. Dukkanin abin da ya saba ma wannan ka bashi, ka ƙyale shi, saboda akwai ranar da za a kai ka cikin ƙasa, akwai ranar da za a binne ka, akwai ranar da Allah ya kira shi da yawma la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allah bi qalbin salim. Saboda haka kiyaye harshenka, kai taka tsantsan da harshenka. Harshe yana da matuƙar wahalar mu'amala idan mutum bai kula ba, idan mutum bai ankara ba, kafin ya yaƙi harshensa to sai ba shi wahala. Har ma suna cewa ya ka fita filin daga ka yaƙi abokan gaba ya fi sauƙi akan yaƙan harshe. Ka ɗora ta akan daidai, ka ɗora ta akan siti. Lura da yawa ɗan adam yana zama masa abu mai sauƙi ya kare kansa daga zina baya zina, ya kare kansa baya sata, ya kare mutuncin kansa baya luwaɗi, ta kare mutuncin kanta ba ta maɗugo, ya kare mutuncin kansa baya shan giya, baya shan wiwi, duk wani aiki na asha baya yi. Amma sai kare harshensa ya zama abu mai wahala a kansa, ya zama abu mai tsanani a kansa, ya zama abu wanda da wahala ya iya katange ya kare harshe din. Me yasa? Saboda harshe abu ne wanda in mutum bai kula ba to sai kai shekaru da dama ya raba zumunci. Harshe da yawa zumunta tsakanin wa da kani, kani da wa, dan uwa da dan uwa, makoci da makoci, harshe ya raba wannan zumunta saboda abin da ya gaya ma ko abin da aka gaya masa. Da yawa harshe ya raba zukata da suna ƙaunar juna, suna son junansu, amma sakamakon abin da zai fito daga bakin ɗan adam sai ya raba wannan zumunci din. Da yawa harshe ya kutsa cikin mutuncin al'umma, ya kutsa cikin mutuncin wasu da me shi harshe da sai ya tunaman wancan, ya faɗi magana mara kyau akan wancan. Ya jama'a, abin da ya zama wajibi a kanmu, mu kare mutuncin harshen mu daga dukkanin magana, sai dai in maslaha ce magana. Idan ba maslaha ba ce ba, to ka kare harshenka. Kuɓuta mutum ya kare harshensa ya zamanto babu abin da ya furta sai alkhairi, to fa babu abin da ya kai wannan zaman lafiya, babu abin da kai wannan alkhairi. Imamun Nawawi shi ya faɗi wannan magana. Ya jama'ar musulmi, mu kare mutuncin harshen mu. Alqur'ani da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun yi maganganu da dama akan kare mutuncin harshe. Ayoyin suna da yawa kuma kowa ya san su, hadisan suna da yawa kuma shahararrun hadisai ne. Amma duk da haka tunatarwa kan amfana mai yana amfana mai imani. Ka tunatar da mutum, to in mai imani ne yakan masa amfani.
Haka kuma yana amfanin mutumin da yake da zuciyar da take karɓan gaskiya. Ya jama'ar musulmi, mu lura yadda Allah subhanahu wata'ala ya yabi masu imani, amma ta ina? Wajen katange mutuncin harshensu. Ba sa ƙarya, ba sa gulma, ba sa annamimanci, ba sa zage-zage, ba sa afkawa cikin mutuncin al'umma. Dukkanin abin da ba shi da fa'ida na magana ko na aiki ba sa aikatawa. Allah ya ce masu imani sun samu babban rabo, su ne waɗanda suke da khushu'i cikin sallarsu, suna da khushu'i a cikin sallah. Sannan kuma su ne waɗanda game da Allahu suna kau da kai. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce su ne waɗanda ba sa halartan, wato ba sa yin shaida na zo in suka wuce ta gurin da ake yasasshiyar zance ko wani abin da bai kamata ba, to suna wucewa ne cikin mutunci. Ya kai ɗan adam, ka sani haɗarin harshe babba ne mai girma. Bai kamata ba ka ce na ji abu, wane ya ce, alhali bai ce ba. Na ga abu kaza, wane ya aikata ko an aikata, alhali baka gani ba. Na ji wane na ce kaza, yana ce kaza, yana ce kaza, alhali wanan bai ce ba. Ko na halarci guri kaza, mun yi kaza, an aikata kaza, alhali baka halarci wannan gurin ba. Ko ka ce wane fa yana aikata kaza, yana faɗan magana iri kaza iri kaza akan su wane. Ko na ji wance tana cewa kaza, tana faɗin kaza, alhalin al'amarin ba haka yake ba. Ka tuna da ayan da Allah subhanahu wata'ala yake cewa kada ka bibi abin da baka da ilimi a kansa. Ka sani fa, ji da gani da zuciya, kowanne cikin su ran tashin alkiyama za a yi bincike a kansa, za a yi tambaya a kansa, za a yi tonan silili akan kowane gaba a ranar tashin alkiyama. Ka sani fa, ranar da Allah ke magana akan cewa harshe da hannu su za su ba da kafafuwa su za su ba da shaida akan mutum. Harshen kai ba da shaida akan ka, hannun kai ba da shaida akan ka, kafafunka su ba da shaida akan ka. Ka sani fa, babu wani abin da zai fito daga bakinka face akwai raqibu, akwai atid, akwai raqib, akwai atid, suna kula. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce duk wanda ya kasance ya yi imani da Allah da ranar lahira, in zai magana ya faɗa alkhairi ko ya shiru. Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kara masa yadda, ya ce ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, cikin mutane wa yafi kowa alkhairi? Sai annabi ya ce mutumin da jama'a suka kuɓuta daga harshe, daga sharrin harshensa da kuma sharrin hannunsa, bai cutar da su da harshensa, bai cutar da su da hannunsa, to wannan yafi kowa alkhairi, inji annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga hadisin Mu'adh bin Jabal, Allah ya kara masa yadda, ya ce yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wata tafiya. Aka wayi gari sai gashi kusa da annabi a wannan tafiya din. Sai ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam, ba mu labarin abin da in muka aikata zai kai mu aljanna kuma ya nesanta mu daga wutan jahannama. Sai annabi ce hakika kai tambaya akan abu mai girma, duk da yake abu ne mai sauƙi ga wanda Allah ya sauwaka masa. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafa kofofi na alkhairi masu yawa. Sannan bayan haka sai ya ce, shin ba zan baka labari kan abin da ya mallaki waɗannan gaba ɗayan su ba? Sai na ce, ya annabi, a bani labari. Sai ya ce, ka kiyaye harshenka, kuffa alaika hadha, yayi nuni da harshensa, ya ce ka kiyaye wannan. Sai na ce, ya annabin Allah, shin yanzu za a kama mu ta dalilin abin da muke furtawa da harshen mu? Annabi sai ya ce, kai canka, ai ba za a kifar da mutane akan a cikin wutan jahannama ba, su tafi gurfane, hancin su ya fara shiga wutan jahannama, goshin su ya fara ƙonuwa a wutan jahannama, sai ta dalilin abin da harshen su ya girba, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kai dan uwa, idan za ka yi magana ka yi tunani kafin ka fitar da kowace irin kalma. Shin abin da za ka faɗa ɗin nan alkhairi ne ko ba alkhairi ba ne ba? Shin abin da za ka faɗa Allah ya yarda da shi ko Allah bai yarda da shi ba? Shin abin da za ka faɗa zai faranta wa Allah ko zai sanya Allah fushi? Shin abin da za ka faɗa zai zama alkhairi a kanka ko watan wata rana zai zama sharri a kanka? Duk abin da za ka faɗi ka yi tunani tukuna, ka tuna da wannan aya, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ya jama'ar musulmi, daga cikin illa na harshe to akwai cin naman dan uwanka. Shine ka faɗi Labarinsa na wani mummunan abin da ya aikata ko yake aikatawa a lokacin da baya nan, wanda in yana nan ba za ka yi faɗin labarin ba, amma a bayan idansa sai ka ta ba da labari don ka ƙasƙantar da ƙimansa a gurin waɗanda kake ba su labari. A cikin Sahih Muslim daga Abu Hurairah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi sahabbai, shin kun san menene ko al-ghiba? Sai suka ce Allah da manzon shi ne suka fi sani. Annabi shine ya ce zikruka akhaka bima yakra, ka ambaci labarin dan uwanka da abin da baya son a faɗi. Sai suka ce idan abin da na faɗa ɗin dan uwana yana yin wannan abin ba? Sai Annabi ce in dai abin da kuka ba da labari a kansa yana aikata, to kun ci namansa, kun yi da shi. In ko abin da kuka faɗi a kansa baya yi, to kun ƙirƙiri ƙarya kun ɗora masa. Wannan shine buhtan. A ƙarya babu wanda yake gaba da wannan. Kun ƙago, kun ƙirƙira, kun ɗora a kansa. Wannan abu ne mara kyau. Allah maɗaukacin sarki ce ku ne sun ci yawan zace zace tsakankaninku musulmai, saboda mafi yawancin zato bai zuwa da alkhairi. In za ka yi zato wa ɗan adam, zata masa alkhairi, amma mafiya yawancin zace zace ku ne sance su, wasu cikin zato laifi ne. Kuma kada ku riƙa ɗaukar rahoto, tajassus, neman sai ka san me wani ke aikatawa, neman sai ka san ina laifin wani yake, neman sai ka san me wani ke yi, kana kwakula, kana bincikowa wa ya saka. Babu wanda ya saka wannan aikin, babu shi. Saboda kada ku yi wannan, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Ka sani fa dan musulmi dan uwan musulmi ne, haramun ne ya zalunce shi, haramun ne ya wulakantar da shi, haramun ne ya kaskantar da shi. Kuma wannan shine tsoron Allah, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yayi nuni zuwa ga kirjinsa har sau uku, ya ce ya isa mutum zama abin sharri da kaito da wayoniyo Allah, mutum ya wulaƙanta dan uwansa musulmi, ya faɗi magana don ya dakushe shi, ya faɗi magana don ya rushe shi, ya faɗi magana don ya zamanto baki a gurin wanda yake gaya musu magana. Wannan ya isa zama abin sharri, ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dukkanin mutum musulmi akan dan uwansa musulmi, to fa jininsa haramun ne, kar ya zubar da jininsa. Dukiyarsa haramun ne, kar ya ɗebi dukiyarsa ya ci ba tare da yardansa ba. Sannan mutuncinsa haramun ne, kar ya keta mutuncinsa. Ya jama'ar musulmi, ya wajaba a kanmu, idan ma ka ji ba kai ba, in ka ji wani yana cin naman wani, yana giban wani, yana yi da wani, to ka yi masa wa'azi, ka ce mai wannan abin bai dace ba. Idan ya bari, sai ku shiga da zuwa. In kayi kayi bai bari ba, to ka bar wannan gurin, kar ka zauna a gurin. In ku ka ci gaba da zama, to kun yi musharaka da shi wajen saban Allah, kun yi musharaka da shi wajen laifi. Raka dukkanin abin da mutum zai aiwatar ya yi tuntuntuni, akwai ranar kin dillanci, akwai ran da za a kai shi kabari, akwai ran tashin alkiyama. Yawma la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allah bi qalbin salim. Ka faɗi alkhairi. Kafafen yada labarai, dukkanin abin da za a yada a kafafen yada labarai, to ya zama to alkhairi. Ko shakka babu, ana samun abubuwa na karuwa a kafafen yada labaru, media. Akwai abubuwa na karuwa, karuwa ta fuskar duniya, karuwa ta fuskar wa'azi, harkokin lahira, karuwa ta fuskar da'awa, karuwa ta fuskar tsaro, karuwa ta fuskar kasuwanci, duk akwai waɗannan. Amma kuma akwai karuwa, akwai kuma sharri a cikinsa. Wani haka kawai zai shiga gidan rediyo don ya ɓata wani, don ya zagi wani, don ya ci mutuncin wani, musamman irin yanayi na siyasan da muke ciki yanzu. Mutum sai ya shiga gidan rediyo ya ɓata wani, ya ci mutuncinsa, wannan shine yake tunanin zai samu karbuwa a wajen al'umma. To wannan ba alkhairi ba ne ba, ba alkhairi ba ne ba. In za mu yada, mu yada alkhairi. Mutumin da yake yada sharri, to wannan sharrin da yake yadawa kusan yafi mai ma yin sharrin laifi. Kar ku so ku yada mummunan abu cikin masu imani, babu kyau, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a hajjatul wada ya tambayi sahaban shi, Allah ya kara musu yadda, yace yau wace rana ce? Sai sahabai suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah da manzon shi ne suka fi sani. Annabi ya ce yau ba shine ranar babbar sallah ba? Ba yau ne yawmul hajj al-akbar ba? Sai suka ce ita ce ya manzon Allah.
Annabi ya sake ce musu, wace wata ne, wani wata ne wannan? Sai suka ce Allah da manzon shi ne suka fi sani. Sai ce ba Zulhijja bace, wata na 12 a lissafin watanni na musulunci? Suka ce ita ce ya manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sake ce wani gari ne wannan, a wani gari muke? Sai suka ce Allah da manzon shi ne suka fi sani. Sai ce ba Makka ba ce, ba a Makka muke ba? Sai suka ce a Makka muke ya Rasulullah. Wannan ya gama janyo hankalinsu, zai ba su darasi yanzu. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to ku sani, zinanan ku haramun ne a tsakankaninku, dukiyanku haramun ne a tsakankaninku, mutuncinku haramun ne a tsakankaninku. Kada ka zubar da jinin wani dan uwanka haka kawai, kada ka ci mutuncin wani dan uwanka haka kawai, kada ka ci dukiyan dan uwanka bisa haramun, ta hanyar wayo ko ta hanyar dabara ko ta hanyar sane ko ta hanyar sata ko ta hanya na harkar kasuwanci ya haɗa ku, amma sai ka zauna akan dukiyar ka danne. Kar ku yi haka, ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk waɗannan haramun ne akan ku, kaman haramcin wannan wata, kaman haramcin wannan yini, kuma kaman daraja da alfarman wannan gari. Ku sani za ku haɗu da Allah subhanahu wata'ala, in ji Annabi, kuma Allah zai tambaye ku kan ayyukan da ku aikata. Don haka kar ku koma bayan ba ne ku ɓata. Wasunku suna dukan wasu, wasunku suna cin naman wasu, wasunku suna cin mutuncin wasu, wasunku suna zubar da kima na wasu. Kar ku yi haka, ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na isar da sako.